Taskar Gizago ke farin cikin gabatar maku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ni Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce, "Wo ho ho, wannan takaici, wannan wulakanci da mai kama." Zinatu ta samu kanta tana faɗin wannan zance a lokacin da ta samu ƙarfin halin fara magana ga Balaraba. Ba ta samu damar ci gaba da zancen ba sai ta nemi murya ta rasa. Ta yi kasake kamar mai jiran saukar aradu. Bayan ɗan wani lokaci sai ta ƙara kecewa da kuka. Balaraba ta ma rasa yadda za ta tarbo wannan al'amari. Yanzu kuma za mu ci gaba. Ku biyo mu.
Matar gwamna, Zinatu
Ba ta taɓa zaton za ta iske ƙawarta cikin wannan mummunan yanayi ba, domin kuwa duk ta san cewa Zinatu ba da son ranta aka ɗaura aurenta da Ilu ba, amma ta yi tsammanin komai ya daidaita yanzu. Rabonta da ganawa da Zinatu tun ranar da suka kawo ta gidan nan a matsayin amarya, saboda ita ma a cikin makon ne aka ɗaura nata auren da wani da suka daɗe suna soyayya. Ba ta samu damar sanin abin da ƙawarta take ciki ba saboda ba ta cikin garin Katsina. Mijinta a Funtuwa yake aiki, wannan zuwan ma da ta yi ta zo ne bikin ƙawarta, dalili kenan ta yanke hukuncin kawo Zinatu ziyara. Amma dai kina ba ni mamaki wallahi, yanzu ashe ba za ki gaya mani abin da kike ciki ba, duk da cewa a matsayin baƙuwarki nake, in ji Balaraba tana magana cikin alamar damuwa. Ga alama wannan zancen na ƙarshe shi ya sanya wa Zinatu karsashi har ta samu ƙarfin halin iya magana. Ta sanya hannu ta share hawayen da ya cika mata fuska, sannan ta fara magana. Laraba, ban taɓa shiga takaici da ƙuntataccen yanayi ba irin wannan duk rayuwata. Kina sane ƙiri-ƙiri aka doke ni sannan aka hana ni kuka. Ba na ƙaunar mutumin nan, aka yi mani tilas aka haɗa ni aure da shi. Dalili kenan ni kuma Allah cikin ikonsa na samu kaina cikin rashin ƙaunarsa. Tun daga ranar da na taka ƙafa gidan nan sai na samu kaina cikin tsanar ita kanta rayuwar. Balaraba ta ƙara kallon Zinatu sosai, tausayinta ya ƙara kama ta, amma ba ta tsayar da ita ba, ta ƙara ƙarfafa mata gwiwa domin ta ci gaba da bayaninta. Ita kuwa ta fayyace mata abin da take ciki, musamman yadda ta yi alkawarin juya wa mijinta baya da kuma yadda ta abauce wa abincin gidan da suturar da take dankare a cikin lefen aurenta. Kullum na ga mutumin nan sai in ji kamar in kashe kaina saboda ƙin sa da nake yi. Shi kuwa ya yi iya lalamarsa domin in ba shi kai bori ya hau, amma na abauce. Ya turo mutane fiye da sau shurin masaki sun yi mani magana domin in haƙura in ɗauke shi a matsayin mijina, amma na kasa samun juriyar yin haka. In gajarce maki bayani, gugan ya gaji har ma ya sanya mana ido kuma ya kasa kai maganar gaban iyayena. Zinatu ta ƙara fayyacewa ƙawarta abin da take ciki. Ni dai a ganina kin tsaurara sosai. Ina imanin yake yake? Ina kika aje ɗimbin ilimin addinin da na zamanin da ke kimshe a ƙwaƙwalwarki? In ji Balaraba. Ban gane abin da kike nufi ba. Ƙara yi mani bayani, in ji Zinatu cikin zaƙuwa. A matsayinmu na musulmi, wajibi ne mu riƙa ɗaukar ƙaddara a duk yadda ta zo, ko mai kyau ko marar kyau. Kina da ‘yancin ki ƙaunaci wani mutum ko wani abu, amma zaɓin da Allah ya miki shine mafi dacewa. Da farko dai na san babanki ya tsaurara, amma tun da har Allah ya sanya mutumin nan shine mijinki, ya dace ki aje wancan ƙuduri naki na baya. Ina da yaƙinin cewa iyayenmu suna ƙaunar mu, zaɓin da suka yi mana ba na zaton akwai mugunta a cikinsa. Ke da bakinki kin shaida mana cewa mutumin nan yana ƙaunarki.
Kuma ni kaina na shaida haka, musamman da irin ɗawainiyar da ya shirya maki. Ke ma ko kin koma sojar haya ce? Zinatu ta faɗi haka cikin fushi, a lokaci guda kuma ta tunkuɗe hannun Balaraba da ke bisa kafaɗarta. Ina ruwana da dukiyarsa, kuma ban gaya miki cewa shi ɗan giya ba ne kuma manemin mata? Amma duk cikin labarin da kika bani baki faɗa mana cewa ya nuna maki waɗannan halaye ba, ko ya taɓa? Babu mamaki ma ƙila duk surutan mutane ne, da kin saurare shi tunda yana ƙaunarki, idan ma yana wani ashararanci ta darajar ƙaunarki yana iya dainawa. Wato ta darajar ƙaunarki yana iya dainawa. Kin ga da kin samu lada ninkin ba ninkin kenan. Kin zama matar kirki, mai jagorantar mijinki ga shari'a. Balaraba na shirin ci gaba da magana sai ta ga Zinatu ta ɓarke da kuka, wannan karon har da shure-shure. Yau na bane, don Allah ki yi haƙuri hakan. Wallahi ba nufina in musguna maki ba, in ji Balaraba. Ta kama ta, ta dirrike. Ta samu ta daina kukan, sannan ta fara gaya mata wani zancen. Na gaya maki mutumin nan ba mutumin kirki ba ne. Na san da cewa na nuna masa ƙiyayya, amma wannan bai isa ya cusa mani takaicin da ya cusa mani ba a shekaran jiya. Ban gaya maki wannan batun ba ne saboda ƙara nanata al'amarin yana tsananin fama mana ciwon takaicin da nake ciki, wanda na kasa samo maganinsa. Amma tunda kin matsa bari in gaya maki, alabashi sai ki bani shawarar abin da zan yi a gaba. Zinatu ta ƙara kwantar da hankalinta, ta fuskanci Balaraba, sannan ta ci gaba da magana. Shekaran jiya ne ya dawo gida, maimakon ya shiga ɗakinsa ya yi kwanciyarsa kamar yadda ya saba yi, ran nan sai na ga ya zo da wata tsurfa, ashe tatil yake da giya. Ba giya kaɗai ba, tare yake da wata yarinyar karuwa. Tare suka shigo ɗakina, ya kunna hasken lantarki tarwai. Dama ni gyangyaɗe nake, domin ba na sakin jiki in yi barci mai nauyi tun daga ranar da aka kawo ni gidan nan. Ta ɗan cije baki, wata shekar kuka ta ƙara tun tarnaƙe ta, ta tsaya da magana na ɗan wani lokaci. Balaraba ta sake lallashinta, daga nan ta ci gaba da labarinta. Da na ga wannan abin takaicin sai na tashi na zauna. Shi da ita kowa na riƙe da kwalbar giya, suka zauna bisa kujeru a gabana suna shan giya suna ci gaba da tambaɗarsu. Ina ji ƙiri-ƙiri suna zagina. Shi ya fara gaya mata cewa wai ni ƙazama ce, wai ban dace in zama matarsa ba. Ita kuma sai ta taɓana baki, ta kurɓi giyarta, ta rungume shi a gabana ƙiri-ƙiri. Ni kuwa sai na ji kamar a mafarki ne nake ganin wannan wulaƙanci. Amma da na tabbatar dai ba mafarki ba ne, sai baƙin ciki ya cika ni. Ban san lokacin da na suma ba, da safe ne Allah ya sanya na farka. Na samu babu mijin nawa da farkar tasa, sun fita tun kafin in farka. To don Allah ki duba wannan abin takaici. Ta yaya zan yarda cewa mutumin nan yana ƙaunata? Balaraba ta yi kasake, ta ma rasa abin da za ta ce wa Zinatu. Ba shiru za ki yi ba, sai ki gaya mana abin da ya kamata in yi. Kuma ki sani, tun daga fitar nan da ya yi da wannan tambaɗaɗɗar karuwa har yanzu bai dawo gidan nan ba. Ni kaina na rasa matakin da zan ɗauka. Ba dai zan koma gidanmu ba, mahaifina ba zai lamunta ba. Na yi tunanin ko in gudu in shiga duniya abina, amma wannan tunanin ma na yi ƙoƙarin na samu nasarar fitar da shi daga zuciyata. Amma dai abin da na sani shine har abada abadan ba zan taɓa yarda da Ilu ma'aikaci ba, tunda dai ya tabbata mahaukaci. Har abada ba zan yarda da auren ɗan giya ba, wanda saboda tsabar iya tantiranci zai shigo mana ɗakin aure da karuwa kuma ya yi shashancinsa da ita a gabana. To yanzu yaya zan yi?
Ta ƙura wa ƙarta ido ƙuri.
Zinatu.
Masu saurare, yau ma anan za mu ɗaga aya a wannan mashahurin littafi Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi a tashar nan ta YouTube ta Taskar Gizago.